Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka, tashar Kunnen Kanawa. A taƙaitattun labaran namu na yau, za ku ji cewa rundunar sojojin Najeriya ta buƙaci al'ummar birnin Maiduguri da su kwantar da hankalinsu kan gobarar da aka samu a rumbun ajiye makamai da barikin Giwa a jihar Borno. Haka zalika, hukumar INEC a Najeriya na yunƙurin gabatar da ƙudurin karɓe iko na naɗa kwamishinonin zaɓe na jihohi daga hannun shugaban ƙasa. A ɓangare guda kuwa, za ku ji cewa ranar ma'aikata ta duniya a jamhuriyar Nijar, ma'aikatan ƙasar na buƙatar ɗauki daga gwamnatin Tiyani dangane da matsalolin da suke fuskanta. Haka zalika, za ku ji cewa yaƙi tsakanin Amurka da gwamnatin Yemen da ke samun goyon bayan Iran na ci gaba da ƙazanta a 'yan kwanakin nan. Masu sauraro, ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin samun bidiyon mu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Idan wannan karan shine karan ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa. Ni Usman Ɗahiru nake cewa mu huta lafiya.